Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da shehanai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa da ‘yan uwa almajirai irin mu, muna gaida kowa. Sannan do Allah jama'a a yi ta mana afuwa. So da yawa ana tutturo mana tambayoyi, to amma ban cika samun dama ba insha Allahu. To yau dai zan ba da magani ne na sirri na ainihin cututtuka da yake damun ‘yan uwa, musamman wanda ya jima, kamar cuta wanda ya shafi hawan jini, ciwon suga da kuma asma bi'iznillahi ta'ala. To yanda bayaninsu yake, na farko zan ba da yanda ake haɗa shi na hawan jini. To na hawan jini yanda ake haɗa shi ta hanya mai sauƙi, za ka samu sassaƙen kukkuki, na ji jama'a sun san shi. Kukkuki, in an samu sassaƙen kukkuki sai a ainihin daka shi ko a tafasa shi a haka amma tare da jar kanwa. Sai a dinga sha, mai hawan jini yana sha safe da rana da yamma, kuma da ɗumi-ɗumin shi ya dinga shan kofi ɗaɗɗaya. To bi'iznillahi ta'ala ya yi tsawon sati ɗaya yana haka, to da kanshi zai ga jinin shi ya sauka bi'iznillahi ta'ala. Sannan kuma ya kamata ya sha shi na tsawon sati 3. Eh, kuma kar a manta sunan sassaƙen, sassaƙen kukkuki. Ana tafasa shi da jar kanwa. Ana shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma har tsawon sati 3. Sannan sirri na biyu kuma shine sirri na maganin ciwon suga, wanda shi ma sahihi ne wanda aka jarraba shi. To yanda ake haɗa shi, ana samun wani sassaƙen itace ana ce mai gwalombi, wasu kuma suna ce mai tirken doki. To wannan sassaƙen za a samu da kuma yaɗiya, na ji jama'a sun san ganyen yaɗiya, shi za a samu sai a haɗa su a tafasa. Idan an tafasa, amma za a tafasa da jar kanwa ne. To shi ma sai a dinga shan shi safe da rana da yamma kofi ɗaɗɗaya. Shi ma ƙa'idan shi tsawon sati 3 ne bi'iznillahi ta'ala. Kai da kanka ma za ka san suganka ya sauka insha Allahu. Kuma ko da ka je an auna ka, za a ce ma ya sauka sosai, ya yi daidai yanda ake so. Sai kuma sirri na uku da nake so in bayar shi ne na asma. Idan asma ya dami mutum sosai, ko yaya asma yake, gane maganin shi cikin sauƙi bi'iznillahi ta'ala. Za ka samu kafi malam ko fari ko baƙi ne ma, amma an fi son fari, sai ka bushar, in ya bushe sosai sai ka daka shi ya yi laushi, ka tankaɗe garin. Sai ka samu nonon tumfafiya, ka je jeji ka dinga kakkarya tumfafiya, za ka ga nonon tana fita, to sai ya dinga zuba a kan shi garin kafi malam ɗin. In ya zuba sosai ya jiƙa, to sai ka dawo gida ka sake shanya shi. Idan ya bushe sai ka samu zuma mai kyau, sai ka kwaɓa maganin da shi. Idan ka kwaɓa maganin da shi, sai ka dinga ainihin lasan shi cokali ɗaɗɗaya, cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da yamma. To bi'iznillahi ta'ala, in dai asma ne, to wallahi in kai haka za ka rabu da shi. Amma shi a yi ta shan shi zuwa lokacin da za a ɗan samu sauƙin lamarin bi'iznillahi ta'ala. Don wasu in an ce sati ɗaya, to wani kuma yana wucewa ya kai har sati 2, wani har sati 3, wani har wata ɗaya yana sha. To insha Allahu wani a sati ɗaya yake samun sauƙi, wani kuma a sati 2, wani a sati na uku. Bi'iznillahi ta'ala aka yi wannan za a samu sauƙi da yardan Allah. Allah ya ba mu sa'a da kuma sauƙi bi'iznillahi ta'ala, masha Allah.